Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Mai sauraro, kana sauraron littafin Mutuwa Dole kashi na huɗu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulango. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Yarima Unkar ya daka wa wannan tsohuwa tsawa ya ce, ke tsohuwa, kawai ki ɓace ki saurari zuwan labarin mutuwar Sarki Kifiyan da jama'arsa baki ɗaya. Take tsohuwar ta ɓace. Yarima Unkar ya yi tsawa ga dakarunsa ya ce, kowa ya kasance cikin hiri domin Sarki Kifiyan da rundunarsa suna tunkaro mu, lalle ku shirya shirin tunkarar mutuwa, samkar ku sallama kanku ga maƙiyanku, ku kasance cikin hirin ɗaukar ran maƙiya. Shi kuwa Sarki Kifiyan da dakarunsa sai suka ruga da gudu, sai ruga gudu suke yi tamkar za su bangon duniya. Suna cikin tsula gudu sai Sarki Kifiyan ya kwarara ihu game da jallan zamun dokinsa baki ɗaya. Dakarunsa suka ja da baya suka tsaya. Sarki Kifiyan ya ɗaga murya yana cewa, ya ku mazajen fama, lalle ku sani mun faɗa tarkon abokan gaba, saboda haka kowannenmu ya kasance cikin hiri, lalle ku zamo masu dakakkiyar zuciya, ku ɗauka san ba ku a cikin matsala. Kawai sai wani dakare daga cikin dakarun Yarima Unkar ya bayyana a gaban rundunar Sarki Kifiyan yana wani muzurai. Sarki Kifiyan ya dubi badakaran nan ya daka masa tsawa ya ce, kai taƙadari, kai waye? Wane ne ya turo ka? Shin ka gaji da duniya ne ka zo in tura ka kiyama? Badakaren ya ce da Sarki Kifiyan, kai wawan sarki, ai ta mutuwa dole ce, sannan mu 'yan kabilar Yamako san ba ma tsoron mutuwa domin abokiyar wasanmu ce. Ohoho! A fusace Sarki Kifiyan ya ɗaga kibiya ya auna badakaran nan zai fasa shi da ita. Kawai sai aka kwara da ihu game da kururuwa mai ƙaran gaske ta karaɗe ilahirin dajin ɗan ƙari. Cak Sarki Kifiyan ya fasa harba kibiyar ya kama kallon badakaran. Cikin rahin yarda badakaran ya bushe da dariya ya ce, ya dai ka fasa harbin ne? Ka zubo mini idanu, to ka sani ba ni ba ne ya kamata ka haɗu da shi ba. Ya kamata ka duba, lallai ka duba gabas, yamma, arewa da kudu, za ka yi tozali da mutuwarka. Sarki Kifiyan ya duba ko ta ina sai ya ga baki ɗaya dakarun Yarima Unkar ne suka kewaye ɗaukacin dakarunsa. Kuma wani abin tayin hankali shine kowannensu yana riƙe da bakin wuta, tabbas shirin babbake suke yi. Mamaki ya kama Sarki Kifiyan ya ƙare ma dakarun kallo, ya ga baki ɗayansu ba su kai 1000 ba, amma kowane dakare ka dubi fuskarsa sai ka gan shi yana cikin ƙwarin gwiwa da yaƙinin yin galaba. Sai Yarima Unkar ya bayyana ya dubi Sarki Kifiyan ya ce, kai azzalumin sarki, shin kana tunanin za ku shirya shirin kashe mu ne, mu kuma mu zauna muna jiran mutuwar mu? Lallai in kuna tunanin haka kun haukace, domin kuna shirya mana makirci ne, mu ma muna ƙulla muku. A fusace Sarki Kifiyan ya daka mai Yarima Unkar tsaya ce, kai yaro, lallai idan dandazon dodanni da aljanu ba su yi nasara akan Sarki Kifiyan ba, to kuwa wasu tsirarun mutane 530 ba za su taɓa galaba a kaina ba. Tabbas sarakunan duniya sun yi rantsuwa da ababen bautar su cewa sai sun shafe ƙabilunku a doron ƙasa. Ya ɗaga murya yana cewa, to ni Sarki Kifiyan na rantsuwa da ƙarfin iko na da isa ta cewa ni da jama'a ta kaɗai sai na yafe ku a doron ƙasa kafin sarakunan duniya su ankara. Yarima Unkar ya ce, kai, yawan maganganu rashin artabu, rahin jini rahin tsagawa. Ya ɗaga murya ya ce, mazaje, ku ƙone maƙiyanku. Kawai sai dakarun Yarima Unkar suka banko wuta. Take wuta ta zagaye Sarki Kifiyan da dakarunsa, ta yi rimi ta yi sama, sannan ta kai musu ta yi kansu. Wahoho, tabbas gobara daga kogi maganinta sai mahaliccinta. Take ta mamaye Sarki Kifiyan da jama'arsa, ba a ganin komai sai balbalin wuta da ihun mazaje. Yarima Unkar ya yi tsawa ga dakarunsa ya ce, lalle kowa ya kasance cikin hiri, duk wanda ya fito daga cikin wutar nan to ku yi mar ruwan kibau.
Ɗan ƙari wani abun mamaki da ya ɗaure kai shine babu wanda ya fito a wutar nan, ko da doki. Haka wutar ta ci ta ƙare, hayaƙi ya gauraye ko'ina har ba a iya ganin abin da ke ciki. Sannan a hankali hayaƙin ya yaye, ya bayyana, komai ya fito fili. Dan ƙari maƙari, ai sai Yarima Unkar shi da tawagarsa suka sha mamaki gami da shiga kokwanto. Shin Sarki Kifiyan da jama'arsa mutane ne ko kuma aljanu? Ba komai ne ya sanya Yarima Unkar da dakarunsa mamaki ba face bayan mutuwar gagarumar wutan nan da yayewar matsanancin hayaƙin nan, sai kawai suka yi tozali da Sarki Kifiyan da jama'arsa suna nan a tsaye, babu abin da ya same su, tamkar ma sun keto ne ta sahara. Sarki Kifiyan ya dubi Yarima Unkar ya bushe da dariya, sai da ya yi dariyar ta ishe shi, sannan ya ɗaure fuska ya kwarara ihu wanda ya firgita namun dajin, suka kama guje-guje suna karo da junansu. Ƙoramu suka kama tambal-tambal, bishiyoyi suka kama kaɗawa, ƙasa ta ɗaurawa. Sarki Kifiyan ya ce, "Kai ƙananan mayaƙa, kun ɗauka cewa ku kaɗai ne kuka iya shirya tugun yaƙi da makirci? To ku sani kuna shirya mana makirci ne, mu ma muna shirya muku. Lalle ɗayanku ba zai tsira ba sai mun kashe ku, sannan mun ƙarasa ƙauyenku mun kashe kowa." Ya kwarma ihu ya ce, "Mazaje, ku afka ma waɗannan tsinannun ƙabilun, lalle yau ne ranar ɓacewarsu a duniya." Dakarun Sarki Kifiyan suka yi ihu gami da jinjina makamai suka yi kan ƙabilun Yamako. Yarima Unkar ya yi ihu gami da kuwa ya ce, "Ya ku mazajen fama, ku afka ma tsinannun nan da yaƙi, ku nuna musu cewa lalle mutuwa dole ce." Nan fa aka tame da yaƙi, aka haɗu, aka yi kwaram, aka yi karan bartar ƙarfe, jini ya kwaranye da tsoka. Nan fa ƙabilun Yamako suka fara ɓarin makauniya, suna kashe maƙiya tamkar ɓarnar iska. Ohoho, maza suke maganin maza. Mazajen Yamako har wani tsalle suke yi suna shawagi a sama, suna sare kan maƙiya. Nan fa jini ya kama malala, gawawwaki suka yawaita tamkar wutar daji. Haka ƙabilun Yamako suke babbake dakarun Sarki Kifiyan. Yarima Unkar ya riƙa wani gunji gami da ƙaraji yana tura maƙiya lahira. Yaƙi yayi yaƙi, ƙura ta haɗu ta yi sama har ba a iya ganin komai sai ƙaran takuba da haɗuwar makamai. Can ƙaran takuba ya yi shiru, aka daina jin ihun mazaje, sannan a hankali ƙura ta yaye. Dan ƙari, ai sai ga baki ɗayan dakarun Sarki Kifiyan a kwance sun zama gawarwaki. Su kuma dakarun Yarima Unkar saura 473, wato an rasa dakaru 50. Sarki Kifiyan ya kwara ihu ya yi kan dakarun Yamako, su ma suka yi kansa. Yarima Unkar ya daka musu tsawa ya ce, "Ku dakata, lalle wannan yaƙin ba naku ba ne, nawa ne. Babban goro sai magogin ƙarfe." Ya yi gunji ya yi kan Sarki Kifiyan. Lokacin da aka yi taho mu gama tsakanin Sarki Kifiyan da Yarima Unkar, sai yaƙi mai tsanani ya ƙullu a tsakaninsu. Suka buɗe ma junansu aiki, suka shiga masayan takuba. Lalle karo da karo sai rago, domin kusan ƙarfi da hatsabibancin ya zo ɗaya. Su buɗe ma junansu ƙofofin, suna ta buɗe wa junansu ƙofofin masifa, suna kawo juna sara. A makance Sarki Kifiyan ya sari Yarima Unkar a ƙirji, shi kuma Yarima Unkar ya sare shi Sarki Kifiyan a kafaɗa. Baki ɗayan suka kwara da ihu gami da ja baya. Sarki Kifiyan ya nuna Yarima Unkar da tsinin takwabi ya ce, "Kai yaro, na kara da wanda suka fi ka kuma na ga bayansu, don haka dole sai ka mutu." Yarima Unkar ya yi murmushi ya ce, "Kai tsoho, ya kamata ka san lokacinka ya ƙare. Lallai yau zan nuna maka bambancin jiya da yau." Ya ɗaga murya ya ce, "Lallai mutuwa dole ce, kuma sai ka mutu." Sarki Kifiyan ya fusata, ya hasala, ya kwara da ihu ya yi kan Yarima Unkar a fusace yana ruri. Shi ma Unkar ya kwarma ihu ya yi kansa. Sai da suka kasa haɗuwa, suka kusa haɗuwa, sai suka daka tsalle suka haɗa sama, suka kace mai da masifaffen faɗa tamkar tsuntsaye. Sai da suka samu daƙiƙa 30 suna ba ta kashi a sama. To a sannan ne Sarki Kifiyan ya girgiza kansa ya maka ma Unkar a fuska. Take goshin Yarima Unkar ya fashe saboda tsananin zafi da raɗaɗi, sai da ya ƙwala ihu. Sarki Kifiyan ya soka mai tsinin takobi a gadon bayansa dab.
Gadon bayansa. Yarima Unkar ya ɗauke wuta a sama, ya faɗo ƙasa a sume, ko motsi baya yi kamar gawa. Sarki Kifiyan ya dire ya kalli dakarun Yarima ya ce, "Lalle yanzu nan shugabanku zai mutu." Take ɗaga wata yarɓeɓiyar takobi zai datse kan Yarima Unkar. Wasu dakaru su 10 suka kwara ihu suka yi kan Sarki Kifiyan suna ƙaraji. Ya nuna su da yatsa, take wata guguwa ta ɗebe su ta yi watsi da su, suka bugu da wani ƙaton dutse baki ɗaya suka sume. Da matsanancin fushi ya kai sara. Wohoho, nisan kwana sai da gwaji. Ai tsananin ƙarfin saran da ya kai, sai iskar tahowar takwabinsa ta daki fuskar Yarima Unkar, ya buɗe idonsa, sai ya tozali da tahowar takwabin Sarki Kifiyan. Cikin matsanancin zafin nama ya gungure gefe ɗaya a fusace, ya ƙara kai ma Yarima Unkar sara. Tuni ya miƙe, ya buɗe tafin hannunsa ya yi ma Sarki Kifiyan ɓarin makauniya. Saboda tsananin zafi sai da Sarki Kifiyan ya ga wasu baƙaƙen taurari, ya daina gani na wani lokaci. Yarima Unkar ya daɓa mar takobi a kafaɗa, ya ƙara wa ƙirjin. Tuni Sarki Kifiyan ya kife a ƙasa, jini na zuba a jikinsa kamar an yanka rago. Yarima Unkar ya watsa mar wani baƙin ruwa. Yarima Unkar ya yi tsawa, wani badakare ya jeho mar bakin wuta ya tunkari Sarki Kifiyan domin ya ƙone shi. Sarki Kifiyan ya yunƙura domin ya miƙe, amma sai ya ji ba zai iya tashi ba. Tabbas wannan baƙin ruwa da Yarima Unkar ya watsa mar ruwan sihiri ne. Takaici ya kama shi. Yarima Unkar ya yi dariya ya ce, "Kai tsoho, lallai fa yau sai ka mutu. Tabbas yau ce ranar mutuwarka, domin da ranka zan ƙone ka ƙurmus kamar karmami." Sarki Kifiyan ya ce, "Lallai mutuwa dole ce, amma ba zan mutu a hannun ƙaramin yaro kamar ka ba." Ya daki ƙasa, take wani aljani ya bayyana a gabansa. Sarki Kifiyan ya ce da aljanin, "Maza ka kai ni fadar ɗan uwana Sarki Isyan ibn Safwan." Aljanin ya suri Sarki Kifiyan, ya yi sama kamar fitar kibiya. Yarima Unkar ya kwalma ihu, ya yi girgiza, take ya zama wani ƙaton tsuntsu ya bi bayan aljanin nan, amma ya makara domin aljanin ya ɓace ɓat a sararin samaniya. Tilas ya dawo ƙasa ya haɗa kan dakarunsa a kowane ɓangare na yankin Lakchad. Dakarun fama sun kasa sun tsare domin ba alamunsu kariya. Gimbiya Yalina, wanda ake ma laƙabi da tauraruwar ƙabilun Yamako, tana tare da dakarunta a yammacin ƙauyen Lakchad. Sai ta ji madubinta ya motsa, da sauri ta ciro shi gami da dubawa, sai ga tsohuwa ta bayyana. Gimbiya Yalina ta ce, "Ya dai kaka, mai ke faruwa a ƙauyen namu da kuma kewayensa?" Tsohuwar ta ce, "Lalle maƙiya suna nan suna tunkaro mu ta ko'ina daga sassan duniya. Burinsu su shafe ƙabilar mu kaf a doron duniya, kuma sun makara domin burinsu ba zai cika ba har abada, domin babu mai iya goge ƙaddarar Ubangijin sama da ƙasa." Yalina ta ce, "Kaka, wane ne Ubangijin sama da ƙasa?" Tsohuwar ta yi murmushi ta ce, "Kyau tauraruwar mu, ki sani duk abubuwan da muke bauta ma, ruwa, wuta, bishiya, shanu, gumaka, mutane da aljanu, lalle ki sani duk shirme ne, domin dukkansu suna rayuwa ne a bisa ikon babban Ubangiji sama da ƙasa." Yalina ta ce, "Kaka, to me yasa ba za mu bauta masa ba?" Tsohuwar ta ce, "Kayya tauraruwa, lallai ki sani wannan Ubangiji akwai shi, amma sam ba mu da ilimin bauta masa." Yalina ta ce, "To kaka, ta yaya to kuka san da shi?" Tsohuwar ta ce, "Tarihi ya nuna cewa kimanin shekaru 990 an yi wasu mutane da suka shuɗe. An yi wani ɗan sarkin ƙabilun Yamako, ɗan sarki a ƙabilun Yamako wanda ya tsallake daji ya shiga duniyar mutane. To bayan ya sami shekaru 10 rabonsa da yankinmu, sai gashi ya dawo da wata kyakkyawar mace wanda ya haɗu da ita a yawon duniyarsa. Ita ce ta raba shi da addininsa na gado ta shigar da shi addininta, wanda wannan addini shine addinin Ubangijin sama da ƙasa, kuma tabbas shine addinin gaskiya." Tsohuwar ta yi shiru. Yalina ta ce, "Kaka, to da ya dawo cikin yankinmu me ya faru da shi? Shin an karɓe shi ne ko an kore shi a yankinmu?" Tsohuwa ta ce, "Kayya, ai lokacin da Yarima Sudum ya dawo ya shigo ƙauyenmu da matarsa Labariya, sai mutane suka Zuba mar idanu tamkar ba su taɓa ganinsa ba. Kai da ganin kallon da suke masa ka san akwai matsala. Haka Yarima Sudum shi da matarsa Labariya suka ci gaba da tafiya har suka isa fadar mahaifinsa Sarki Sudat, mai mulki a wancan ƙarni. Ko da Yarima Sudum ya shiga cikin fadar nan, sai baki ɗaya jama'ar da ke cikin fadar suka miƙe suna mai wani irin kallon rashin yarda. Mahaifinsa Sarki Sudat ya miƙe a fusace ya daka ma ɗansa Yarima Sudum tsawa, yana mai cewa, "Kai fanɗararre, lalle kai da wannan annobar ku tsaya a nan, domin wata kuka ƙaraso gabana sai na saka takobi na sare kawunanku." Cak suka tsaya suka ƙame tamkar gumaka. Fada ta yi tsit kamar mutuwa ta ratsa. Can Sarki Sudum ya dubi Yarima Sudum ya ce, "Ka aikata zunubai guda uku waɗanda zai wuya mu yafe maka." A fusace Sarki Sudum ya ci gaba da magana kuma a hasale yana cewa, "Haƙiƙa ɗana, ka ci amanar mu, sannan ka zubar da kimarka da darajarka a idon jama'arka." Yarima Sudum ya dubi mahaifinsa ya ce, "Ya babana, shin wane zunubai ne na aikata ma ƙasata guda uku?" Sarki Sudat ya ce, "Na farko, ka tsallake ƙasarka na haihuwa, asalinka, ka bar iyayenka da danginka da jama'arka, ka shiga duniyar da ba taka ba, ka je kai mu'amala da shaiɗanun mutane marasa tausayi da imani, masu yawan ƙarya da cin amana. Sannan na biyu, ka auri macen da ba ƙabilarka ba, ba addinin ku ɗaya ba. Sannan sai laifi na uku, wanda shine laifi mafi girma a cikin laifukan da ka aikata mana, shine ka bar addininka na iyaye da kakanni da ka gada, ka shiga wani sabon addinin bautar Allah ɗaya." Sarki Sudat ya ɗaga murya ya ce, "A bisa wannan manyan zunubai naka, ba za mu iya karɓan ka a matsayin ɗanmu ba. Lallai ka juya ka bar ƙauyen nan kuma ka yi nisa da yankinmu. Lallai idan har na ji labarinka a wannan yanki namu na Lakcar, to da kaina zan yo hawa in kashe ka." Sarki ya ƙara ɗaga murya game da tsawa yana mai cewa, "Ka tafi, lallai kai ba ɗanmu ba ne kuma mu ba iyayenka ba ne. Ka mance da mu, lallai mu ma za mu yi ƙoƙarin mancewa da kai." Ko da Yarima Suddum ya ji kalaman mahaifinsa, sai ya ɓarke da kuka, sannan ya durƙusa bisa gwiwoyinsa ya fara magana cikin ladabi yana sheƙar kuka yana cewa, "Ya babana, ka sani ni ban bar wannan yanki ne saboda zafin mutuwar 'yar na bar wannan yanki ne saboda zafin mutuwar 'yar uwata, ko na samu sanyi a raina. Sannan na haɗu da wannan matatawa, ta faɗa min kalmomin ubangijinta. Tabbas ubangijinta shine Allah guda ɗaya, ubangijin kowa da kowa. Lallai shine ya cancanta a bauta masa da gaskiya, ba wuta ko ruwa ba. Lallai ku sani jama'ata, na dawo wannan yanki namu ne domin in kira ku zuwa ga addini na, addinin Musulunci, domin ni da ku mu tsira." Ai sai Sarki Sudat ya hasala ya fusata, ya cika ya batse, ya kwara da ihu gami da zare takobi ya yi kan Yarima Sudum yana cewa, "Tabbas ni ne sarki na farko da zan kashe ɗana da kaina." Har Sarki Sudat ya isa inda Yarima Suddum yake durƙushe, Yarima bai motsa ba, hasali ma rufe idanunsa ya yi yana jiran ya ji takobin mahaifinsa ta latsa wuyansa. Ƙirji rage sarki ya sare kan Yarima Suddu, sai aka yi wani tsawa gami da ihu ana cewa, "Ya kai Sarki Sudat, kada ka aikata babban zunubi." Cak sarki ya dakata gami da waigawa, sai ya yi ido biyu da mai magana, shugaban gidan bauta Karmoto. Mai tsawon tarihi a yankin Lakchad, shine dattijon da ya girmi kowa a yankin, domin yana da shekaru 300 da hayaniya. Ɗaya kallo ɗaya za ka yi mai ka yi zaton aljani ne. Shugaban gidan bautar ya ce, "Ya kai Sarki Sudat, lallai bai cancanci mu kashe Yarima Sudum ba, domin shine mutumin da ya cece mu daga masifar da ta addabe mu iyaye da kakanni. Tabbas jarumtar da Yarima Sudum ya aikata a gabza yaƙinsa da dodanniya Jaujamada, ‘'ya'yanta guda bakwai, ba abin mancewa ba ne a tarihin ƙabilar Yamako. Ya ɗaga murya ya ce, ya sai da rayuwarsa ya ceci rayuwar al'ummar mu a lokacin da Tsinanniyar la'ananniyar dodanniya take ƙoƙarin rusa mana tarihinmu. Lalle kowa a wannan yanki ya sani ba dan Yarima Suddum ba, da yanzu mun watse, mun tarwatse, mun daina, mun daidaice, mun shiga duniyar mutane shaidanu kuma tsinannu maciya amana. Shugaba Kwarmato ya dubi Yarima Suddum ya ce, tabbas ka aikata babban laifi da ya kamata mu kashe ka, amma saboda ceton rayuwarmu da kai a baya za mu baka zaɓi guda biyu, kuma a ciki ne dole ka zaɓi ɗaya, dole ka zaɓi ɗaya. Shugaban gidan bauta Karmauta ya dubi Yarima Suddum ya ce, ya kai Yarima, matuƙar kana so mu karɓe ka a matsayin ɗanmu kuma mu zauna tare da kai, to sai dai ka rabu da matarka ta koma inda ta fito, sannan ka tuba ka bar sabon addinin da ka higa ka dawo cikin addininka na gado, wato bautar wuta ma abociyar ruruwa. Sai mu yi maka wanka a kogin Nilo, shikenan ka dawo cikin danginka. Ko da Yarima ya ji zancen shugaba Karmata, sai ya miƙe ya kama hannun matarsa Labari ya riƙe ta da ƙarfi, ya ce, ya ku iyayena, lalle ni ba zan iya rabuwa da matata ba, sannan ku sani ba zan taɓa komawa bautar wani Allah ba. Ya ci gaba da cewa, ba zan bauta ma abin da kuke bauta ma ba, sannan ku ba za ku bauta ma abin da nake bauta ma ba. Lalle ni ina akan daidai ne, ku kuma kuna kan ɓata ne bayyananniya. Kai sarki Suddad ya daka ma dakaru tsawa ya ce, ku kama shi, ku kai filin yanka. Tabbas zan zama sarki na farko a duniya da zai yanka ɗansa da hannunsa. Take dakaru suka damƙi Yarima Suddum. Shugaban gidan bauta ya daka musu tsawa ya ce, ku sake shi. Take suka sake shi. Sarki ya dubi shugaba ya ce, ta yaya za ka hana mu hukunta wannan shaiɗanin? Shugaba ya ce, lalle ne shi ya taimake mu a baya a lokacin da dodanniya Jaujoma da 'ya'yanta bakwai ke neman tarwatsa mu. To shi ne kaɗai ya tunkare ta ya sallama rayuwarsa domin namu rayuwar. Lalle domin taimakon da ya mana ya kamata ya rayu. Shugaba Karmoto ya dubi Yarima ya ce, ya kai Yarima, lalle ka ɗauki matarka ka fita a ƙauyen nan, ka yi nesa da mu, kada ka ƙara shigowa yankinmu, mu ma ba za mu ƙara tuna ka ba. Lalle daga yau kai ba ɗanmu ba ne, mu kuma ba iyayenka ba ne. Ya ɗaga murya ya ce, wannan shine hukunci na ƙarshe. Ko magana Yarima bai yi ba, sai ya kama hannun matarsa ya juya ya fita a fadar ya tafi har ya ɓace, aka daina ganinsa. Gimbiya Yalina ta ce da tsohuwa, "To ke shugaban surutu, kin bar labari a baya." Tsohuwa ta yi murmushi ta ce da Yalina, "Ɗaniya, wato kina so ki ji labarin arangamar Yarima Suddun da dodanniya Jojoma da 'ya'yanta ko?" Yalina ta ce, "Ƙwarai kuwa kaka." Tsohuwa ta ce, "Ki sani tun kafin a haifi Yarima Suddun muna zaman lafiya a yankinmu, kwatsam sai wata shaiɗaniyar dodanniya ta bayyana a yankinmu da 'ya'yanta guda bakwai, ta hana mu sakat, domin duk wanda ya fita daga ƙauyenmu ya shiga daji to kuwa ba zai dawo ba sai ta cinye shi. Ta takura mana, ta hana mu walwala ita da 'ya'yanta, sai muka haɗa tawaga na mazaje muka fuskance ta da yaƙi. Oho, ita kaɗai sai da ta yi mana kaca-kaca, da ƙyar tsiraru daga mazajenmu suka tsira. Tun daga ranar da muka yi mata wannan hari, ita da 'ya'yanta suka kama kawo mana hari cikin ƙauyenmu, suna kashe mutane sai su yi tafiyarsu." Kash, mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba don jin ƙarayin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu. A har kullum na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.